Shi a yanzu haka za ku ji cewa dai Abba Galadima ya je ya samu Baba Rabe yana tambayarsa, wai shin ka je ka bibiyi Baba Ɗan Audu a ina ya je ya samu kuɗi har ya sai mota? Ni dai na ga muna cikin rikicin dai Sumayyan ta koma dai gida dai, na ga yana ta bibiya ta dai in sayi mai mota, amma dai yanzu dai ban san a inda ya je ya samu kuɗi ya sai mota ba. Na ga yanzu ma ba wai fariya ba ko wani wannan dai, na ga ya fi ka saka tufafi mai kyau baba. Ya kamata ka je ka bincike a kansa, me a ina ya je ya samu kuɗin. Kar a je dai wata tumurmurar dai ake kullawa da shi dai game dai da a yi wani dai abun ko a gidanka ko dai a wani gurin. To dai Abba Galadima dai ya tsargu da Ɗan Audu sosai dai, wanda a yanzu haka bayan ya bar wa dai Baba Rabe cewa dai ya je ya tambayi Ɗan Audu a ina ya samu kuɗi, to dai shi kansa ya je ya samu Ɗan Audu a ina ya samu kuɗi, ya ce to zai mai bayani su samu guri su zauna. To da ku daure ku danna subscribe dai, kana ku danna alamar ƙararrawa domin jin dai kanun bayanan da muke ɗauke da su a yanzu haka. Wanda a yanzu haka za ku ji cewa dai Baba Ɗan Audu ya fara yi wa Abba Galadima bayanin a inda ya je samu kuɗi, wanda a yanzu haka za ku ji cewa dai ya faɗa mai dai cewa dai Kilishi ce ta zo za ta kashe wannan jariri naka, wanda har ta ce za ta bani naira miliyan 20. To sai da na karɓi miliyan 20 ɗin, ta ce mun in kashe jaririn nan. Bayan na karɓi kuɗin nan, na ce mata gaskiya ba zan iya kashe wannan jariri ba, saboda ko kaza ban taɓa yankawa ba, bare har in je in kashe wani abu. Ya ce ba zan kashe shi ba, wanda a yanzu haka ya ce ma har ta ƙara mai da gida da mota, wanda ta ce za ta ƙara mai domin ya rufa mata asiri. To amma dai Kilishi duk bata daddara ba, za ku ji cewa dai Kilishi ta je ta sami 'yan daba domin su kawo wa Baba Ɗan Audu hari, wanda dai bayan sun kawo Baba Ɗan Audu hari, har Abba Galadima ya je gidan Baba Ɗan Audu ya tambaye shi a ina ya samu kuɗin. To dai kafin Ɗan Audu su yi waya da Kilishi, ya babbayyana wa Abba Galadima komai, gashi abin da ya faru. Da dai Ɗan Audu ya rufa wa dai Kilishi asiri dai, amma a yanzu za ku ci cewa dai ya riga ya tona mata asirin cewa dai ga abin da ya faru. Tunda dai har za ta turo mai 'yan daba cikin gidansa dai ba su ci galabar kama Ɗan Audu ba. To dai ku biyo mu cikin channel ɗin dai tamu domin jin kaɗan daga cikin shirin fim ɗin Labarina, wanda a yanzu haka za ku ji cewa dai za mu warware muku zare da abawa abin da yake faruwa a cikin shirin fim ɗin Labarina. Wanda dai tambayar da Abba Galadima ya yi, gaskiya ya yi nutsuwa sosai da ya je tambaya a ina Ɗan Audu ya samu kuɗi. Wanda ya bayyana wa Ɗan Audu ya bayyana wa Abba Galadima cewa don Allah kar maganar nan ta je kunnen sarki. Wanda ya ce ya riƙe dai abinsa a cikin zuciyarsa, ta gama dai ba su kuɗin, zai je za a je a dira kuɗi a gurin sarki a nuna mai ga abin da Kilishi take fayyacewa take nunawa. To dai ku dinga biyo mu dai cikin channel ɗin tamu domin samun cikakkun rahotannin namu da zarar mun ɗora. Muna godiya masu saurare da haɗin kai da kuma mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Sai dai a haɗuwa ta gaba. Huta lafiya.